أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare mu da sake kasancewa a cikin wannan shiri, ko kuma da fara kasancewar mu a cikin wannan shiri mai taken Hasken Kogo. Shiri ne da za mu dinga kawo muku shi kai tsaye, shiri ne kuma da zai dinga tattaunawa akan rubuce-rubucen wani babban shahararren malami wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta waɗannan ƙasashe na Hausa da shi, shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna ta Afirka, kuma mu'assasin cibiyar haɗin kan musulmi ta ƙasa, wato Ashabul Kahfi war Raqim, Maulana Ashek Ad-Doktor Abdul Jabbari hafizahullahu war'a. To kamar yadda sanarwa ta gabata, masu kallonmu da kuma saurarinmu, insha Allah wannan shiri mai taken Hasken Kogo zai fara mayar da hankalinsa a gurin karanta wani littafi da ya fita kwanan nan, wanda wannan malami, Malam Sarki Amirul Wa'izi ne ya wallafa shi, ya rubuta shi, littafi mai suna Ilajul Jarihi bi Sharhi Hamziyatil Madih. Wannan littafi sunansa shine Warkar da Miki ta sanadiyar sharhantar littafi ko kuma ƙasidar Hamziya ta Imamul Busiri rahimahu. Wannan littafi na Hamziya littafi ne da wannan malami ya wallafa shi ba don komai ba sai ƙoƙarin warkar da miki wanda yake cikin zukatan al'umma, bil akhassi Muhammadawa, akan abin da ya shafi yabon na Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa, da kuma wata waƙi'a wadda ta shafi iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi mawallafin wannan ƙasida Imam al-Busiri ya yi ƙoƙari ƙwarar gaske wurin muhimmantar da kawo wannan ƙadiyya, bil akhassi ƙadiyar da ta faru a Karbala da abin da ya faru da Itira, zuriya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tsarki, da sauran irin abubuwan da suka faru na irin keta musu haddi da aka yi da kuma baƙin walaƙanci da zalunci da aka musu. Muna samun matsala na network. Na da kuma zalunci, baƙin zalunci da aka yi wa 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da wannan littafi ya ƙunsa. Kamar yadda na yi bayani ko kuma na yi posting na watsa a wannan shafi da kuke tare da mu a kansa kai tsaye. Wannan littafi na Ilajul Jarihi littafi ne wanda zai tattauna matsaloli ko kuma yana da fasulla ɗai-ɗai-ɗai har zuwa fasali Kusan 30 da 'yan kai. Littafin wannan juzi'i na farko ya kasu gida biyu. Kamar shi wannan Ilajul Jarih ɗin nan kamar muƙaddima ne, matsayin muƙaddima ne na shi littafin Ilajul Jarih da yake sharhantar Hamziya. Wannan mujalladin ɗaya gaba ɗaya, Maulana Amirul Wa'izi da ya yi shi a matsayin taƙadimi ne, gabatarwa, kamar a ce shimfiɗa. To ya rubuta shi ne a matsayin shimfiɗa, ya rubuta shi kusan feji 124, wanda shimfiɗa ne akan sharhin da zai yi wa littafin Hamziya, wanda ya sa wa suna Ilajul Jarihi bi sharhi Hamziyatil Madih. Wannan littafi zai tattauna fasulla a cikin takadimi na farko, zai tattauna fasali ɗaiɗai, fasali 11. Akwai fasali da zai bayani kan haulal Hamziya ko haulul Hamziya, ɓangaren abin da ya shafi ita kanta kasidar ta Hamziya. Akwai fasali na biyu, mawqifu Sheikh Busiri min qatlati al-imamaini al-Hasan wal Husaini alaihi assalam. Meye mawqifin Imamul Busiri akan makasan ko kuma kashin Imamun al-Hasan al-Mujtaba da kuma Imamun al-Husain al-Shahid bi Karbala? Meye mawqifin Imamul Busiri akan wannan kisa? Wani irin kallo Imamul Busiri yake yi wa waɗannan makasa? Sa'annan fasali mai bi masa shine mawqifu Sheikh Ahmad Tijani min qatalati al-imamaini al-Hasan wal Husaini alaihi assalam. Me mawqifin ɓangaren ɗan uwan musufaye Tijjanawa? Me mawqifin Shehu Ahmad Tijani akan kisan da aka yi wa waɗannan manyan imamai guda biyu, Imamun al-Hasan al-Mujtaba da Imamun al-Husain al-Shahid bi Karbala? To malam ya gina fasali da zai bayani akan mawqifin Shehu Ahmad Tijani akan wannan kisa da aka yi wa waɗannan itira, waɗannan ‘'ya'ya na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Amirul Wa'izi ne sake gina wani fasali na uku, shine fasali na huɗu, shine fasali ayyuhuma afdal inda Sheikh Tijani, az-Zahra aw ko am Siddiq. Tsakanin Sayyidina Abubakar as-Siddiq da kuma Sayyidatu Nisa'il Alamin na Fadima bid'atun Nabiyil Amin, wane ne mafifici a gurin Shehu Ahmad Tijani? Ya gina wannan fasali akan wata muhimmiyar magana da Shehu Ahmad Tijani ya yi akan girma da matsayi na Sayyidatu Nisa'il Alamina da kuma irin kallon da Shehu Ahmad Tijani yake wa Sayyidatu Nisa'il Alamina. Fasali na shida, fasali na biyar shine ayyuhuma afdal inda Sheikh Usman ibn Fodio, az-Zahra am Siddiq. Ya koma gina wani fasali akan cewa wani irin kallo Maulana Sheikhana Usman ibn Fodio yake wa Sayyidatu Nisa'il Alamina, wani irin kallo Shehu Usman yake wa Nana Fadima. Tsakanin Nana Fadima da Sayyidina Abubakar, wane ne mafifici a mahanga ta Sheikhana Usman ibn Fodio? Wanda wannan shine fasalin da abin da fasalin zai kunsa kuma zai yi bayani a kansa. Fasali na shida shine fasalin da zai yi bayani akan mawqif Sheikh Tijani min la'ni Yazid ibn Muawiya la'natullahi alaihi wal mala'ika wan nasu ajma'in. Mawqifi, me matsayin Shehu Ahmad Tijani a wurin tsinewa Yazid dan Muawiya? Me mawqifin Shehu Ahmad Tijani? Wani irin kallo Shehu Ahmad Tijani yake yi ga masu la'antar Yazid dan Muawiya? Shi kuma meye mawqifinsa? Shin ya yadda da la'antar ko bai yadda ba? Fasali na takwas shine mawqifin Sheikh Ahmad Tijani min khulafa isna ashar. Meye mawqifin Shehu Ahmad Tijani akan halifofin manzon Allah guda 12, waɗannan da Annabi ya yi bisharar za a yi, ya ce a bayana za a yi halifofi guda 12, a'immomi guda 12? To me mawqifin Shehu Ahmad Tijani akan waɗannan a'immomi? Fasali na 10 mai bima na ƙarshe, alaƙatul wurdil qadiri bil khulafa isna ashara.
Alaƙar wuridin ƙadiriya, duk wani ɗan ƙadiriya ya ji da sanin ji, duk wani ɗan ƙadiriya wuridinsa na ƙadiriya yana da alaƙa da waɗannan halifofi guda 12 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda farkon su Imamu Ali, ƙarshen su Imamul Mahdi al-Muntazar alaihi salam. To wannan fasali na mai bima na ƙarshe, sai fasali na ƙarshe da malam ya gina akan sababu taraji'i an mazhabi ahli sunnah wal jama'a. Meye sababin da yasa malam ya ce yayi taraju'i, ya bar ƙungiya ko mazhaba ahli sunna wal jama'a? To malam ya gina wannan fasali akan zai faɗi dalili ne da yasa yayi taraju'i daga mazhabar ahli sunna wal jama'a kamar yadda muka sani. To dai wannan takadimi na farko malam ya gina shi ne a gurin ƙoƙarin nuna wa al'umma, bil akhassi ƴan uwan mu sufaye tijjanawa, bil akhassi ƴan uwan mu ƙadirawa, bil akhassi duk wani mutum wanda yake da ɗan biso na imani a zuciyarsa akan cewa mayata a cikin itira na 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi an ci ba ne, ba wani addini ba ne na daban, a'a, haƙiƙanin sufanci ne, kuma haƙiƙan addini ne, ita ce haƙiƙan risalar da aka bawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda wannan shine abin da wannan taƙadimi na farko ya ƙumsa. Waɗannan fasulla guda 11 su ne fasullan da wannan taƙadimi ya ƙumsa, wanda kuma insha Allahu idan ana bin mu duka sati za mu bibiye su ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara tun daga fasali na farko har kuma mu kai zuwa ga fasali na ƙarshe. Sannan taƙadimi na biyu malam ya shiga bayani akan hamziyar da wasu muhimman ilmoma da malam ya yi bayani a kansu. To yan uwa, a wannan zama na yau insha Allahu zan iya kiransa da sunan gabatarwa a cikin wannan shiri mai taken Hasken Kogo. Insha Allahu wannan zama na yau za mu karkata ne, za mu mai da akalar shirin mu karkatar da ita zuwa ga sanin wane ne shi ma wannan marubucin, waye Maulana Amirul Wa'izina, wanda za mu tabbatar wa duniya haƙiƙar sira ko kuma haƙiƙanin ta'arifi na wannan bawan Allah marubuci wannan littafi na Ilajul Jari. Wannan littafi na Ilajul Jari, waye marubucinsa, meye nasabarsa, ya ya taso, ya yi nash'arsa na ƙurciya, ya kuma ya nemi iliminsa, ya mu'amalarsa da mahaifinsa, miye kallon da mahaifinsa yake masa, wani irin gudunmuwa mahaifinsa da kuma mahaifinninsa suka ba wa addinin Islam. Wanda wannan shine abin da za mu karkata ga akalar shirinmu insha Allah a yau, abin da za mu karkata a kansa kenan insha Allah. Abin da za mu fara da shi kai tsaye shine haifuwar waye, yaushe aka haifi, tarihin haihuwar Maulana Amirul Wa'idina. Maulana Amirul Wa'idina, an haifi marubucin wannan littafi na Hamziya 2 ga watan 7 shekara ta 1970, 1970, 2 ga watan 7. A wannan rana aka haifi Maulana Amirul Wa'izina, 2 ga watan 7 shekara 1970, 1970 kenan. An haifi Maulana Amirul Wa'izina 1970 aka haife shi, wanda wannan shine tabbataccen date ko kuma tabbataccen lokaci, tarihi na haihuwar Maulana Amirul Wa'izina. Shine abin da ya tabbata kuma shine abin da marubucin ya yadda da shi. An haife shi 2 ga watan 7 1970, shine abin da Maulana Amirul Wa'izina ya tabbatar, kuma abin da dalili tabbatacci ya tabbatar da cewa tabbas an haife shi a 2 ga watan 7 1970. Wannan ita ce ranar da aka haifi Maulana Amirul Wa'izi, wadda haifuwar Maulana Amirul Wa'izina ta ci karo da wata babbar waƙi'a. Akwai wani babban al'amari da ya faru tare da daura da haihuwar Maulana Amirul Wa'izina. Daura da haihuwar Maulana Amirul Wa'izina, mahaifinsa Maulana Amirul Jaishi Muhammadin Nasiruddin Alkabari Alfodawi Alkadiri shine mahaifin Maulana Amirul Wa'izina. Amirul Wa'izina an haife shi a wannan gidan da aka fi sani da Darul Qadiriyya ko kuma gidan Kabara ko anguwar Kabara. A wannan gidan na Darul Qadiriyya a nan aka haifi Maulana Amirul Wa'izina 2 ga watan 7 1970. A wannan lokaci aka haifi Maulana Amirul Wa'izina. To bayan kafo da aka haifi Maulana Amirul Wa'izina, mahaifinsa Amirul Jaishi Malam Kabara baya nan, ya yi wani tafiya ta ziyara zuwa ga iyayen ɗakinsa zuwa ƙasar Iraq a garin Bagadaza. Ya je domin ya yi ziyara a Maulana Sheikh Abdulkadir Jilani qaddasallahu sirrahu a Bagadada, Darussalam ko Asimatul Islam kamar yadda aka fi saninta. To ya je wannan ziyara Maulana Amirul Jaishi. Bayan ya yi wannan tafiyar da ya je garin Bagadaza, to wani babban al'amari ya faru, kamar yadda shi kansa Malam Kabara yake faɗa da kansa. Bayan ya tafi Bagadaza ya ziyarci Maulana Sheikh Abdulkadir Jilani ya dawo. Bayan ya dawo sai aka masa albishirin cewa an haifi Amirul Wa'izina, ma'ana an haifi Malam Abdul Jabbari. Aka ce ga wani jariri an samu karuwa ɗa namiji. To bayan an kawo ma Malam Kabara shi cewa da Amirul Jaishi, sai yake cewa an sa masa suna, sai aka ce ba a sa ba. Sai ya ce to, sai ya ce wannan abun haihuwa, ya ce mauludun ja'a ma'a ismi, wannan jinjirin ya zo tare da suna ne. Aka ce ma Maulana Amirul Jaishi me suna ne? Ya ce suna ne Abdul Jabbari. Me dalilin da yasa Maulana Amirul Jaishi ya ambace Amirul Wa'izina da Abdul Jabbari? Duk wanda san rayuwar Malam Kabara Amirul Jaishi ya san mutum ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta da wani abu da malamai suke cewa firasa. Firasa wadda ma hadisi ya inganta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqu firasatal mu'mini, ku ji tsoron hasashin mu'mini. To Maulana Amirul Jaishi yana da wannan baiwa, Allah ya bashi wannan mauhiba, ya yi mai tukwici da wannan firasa ɗin. Duk wani abu da kaga Maulana Amirul Jaishi ya bashi muhimmanci ƙwaran gaske, to lallai wannan abun a bincike shi akwai wata aya a tattare da shi. Duk wani motsi ko wani aiki da Maulana Amirul Jaishi ya yi, za ka cimma in ka tsaya ka yi tafakkuhi ta da dabburi, za ka tabbatar da cewa tabbas tabbas akwai wata aya mai girma cikin wannan aikin ko kuma wannan abun ko wannan shirin ko wannan magana da Maulana Amirul Jaishi ya yi. Wannan wata baiwa ta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Maulana Amirul Jaishi. To, abin tambaya a nan, menene hikima, meye dalilin da yasa bayan tafiyar Maulana Amirul Jaishi Bagadaza wurin ziyarar Sheikh Abdulkadir Jilani, bayan dawowarsa aka masa bishara da an haifi jinjiri, ya ce jinjirin ya zo tare da sunansa? Akwai wani abu a nan ƙasa. Kuma har aka ce me suna, ya ce sunansa Abdul Jabbari. To daga baya Maulana Amirul Jaishi bayan an tambaye shi me yasa ya ce jinjirin tare da sunansa ya zo, sai yake cewa akwai wata waƙi'a, wata hadisa da ta faru a tafiyarsa da ya yi da ziyarar Shehu Abdulkadir Jilani. Ya ce akwai wani hali na sufayi, akwai, kowa ya san akwai hali da sufayi suke shiga na kusanci da samun kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙarin kusanci ga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to akwai wani yanayi da yake shiga na ƙara samun kusanci ga halara ta manzon Allah da kuma halara ilahiyya. Ya ce to amma sai ya zama gaba ɗaya kafin tafiyarsa ziyarar Sheikh Abdulkadir Jilani, gaba ɗaya ya daina shiga cikin wannan halin da yake shiga. Wannan halin da yake shiga na samun kusanci ga halara ilahiya da Muhammadiyya, ya ce gaba ɗaya sai ya nemi abin ya rasa. Ya ce ya yi ta istighfari, ya yi ta tambayar kansa, shin menene dalilin da ya sa wannan halin ya yanke masa? Bai samu amsa ba. Ya ce to bayan ya yi aggai, ma'ana ya ɗaura siddi zuwa ziyarar Sheikh Abdulkadir Jilani, bayan ya ziyarci Sheikh Abdul, bayan ya je Bagadaza, aka ce sai Allah ya kimsa masa wata hikima. Idan ka je ziyarar Sheikh Abdulkadir Jilani a Bagadaza, kafin ka fara isa a makwancinsa, za ka fara wuce kabarin ɗan ɗansa, wanda sunan ɗan ɗan Abdul Jabbari. Abdul Jabbari ɗan ɗan Shehu Abdulkadir Jilani ne. To makwancinsu kamar ɗaya, hubbarinsu ɗaya. Kafin ka isa gurin mahaifin Shehu Abdulkadir Jilani, sai ka fara wuce kabarin waye? Sai ka fara wuce kabarin ɗan ɗansa Abdul Jabbari. To ya ce da ya zo sai Allah ya kimsa masa wata hikima, sai ya ce to bari ya fara neman izini daga gurin ɗan ɗa wanda shine kan ƙofa, ko kuma shine kan ƙofar shiga meye hubbarin Shehu Abdulkadir Jilani. Aka ce to Maulana Aminu Dashi ce sai ya tsaya gurin, sai ya tabakkuli, ya yi addu'a, ya yi kuka, ya roƙi Ubangiji albarka Abdul Jabbari ɗan ɗan Shehu Abdulkadir Jilani, Ubangiji ya mayar masa wannan hali da yake ji na kusanci ga halara Muhammadiyya da ilahiya. To wannan bayan ya yi wannan addu'a, Maulana Amirul Jaishi ya ce bai ɗaga daga gurin kabarin Abdul Jabbar ba sai da Allah ya mayar masa wannan halin da yake ji, halin da ya katse masa tsawon shekaru, ya rasa meye dalili. Sai da ya zo daidai kabarin Abdul Jabbar ɗan ɗan Abdul Qadir Jilani, ya roƙi Allah albarkacin Abdul Jabbari ɗan ɗan Abdul Qadir Jilani, Ubangiji ya mayar masa wannan yanayin da yake ji, wannan halin da yake ji na kusanci ga halara ilahiya da kusanci ga halara Muhammadiyya, Ubangiji ya mayar masa. To a nan Allah ya karɓi addu'a albarkacin wannan babban waliyi, ɗan ɗan babban waliyi, Abdul Jabbar ɗan ɗan Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu, Allah ya mayarwa Maulana Amirul Jaishi wannan. To wannan abin da ya faru sai ya zama wani tasiri mai ƙarfin gaske ga zuciyar Amirul Jaishi. To bayan Amirul Jaishi ya dawo, Allah da yake mai hikima kuma sai Allah ya azurta shi da samun ɗanɗa. To da Allah ya azurta shi da samun ɗanɗa, aiki irin na waliyan Allah da kuma ƙoƙarin cewa ɗanɗan ya kwaikwaye wancan Abdul Jabbar ɗin ɗanɗan Shehu Abdulkadir Jilani qaddasallahu sirrahuma, ya kwaikwaye shi ya samu albarka tai. Bayan an zowa Amirul Jaishi da Maulana Amirul Wa'izina a tsumma, a zanin goyo ko a zanin jego, aka ce ga jinjiri an haifa, sai ce to ko raɗa masa suna? Aka ce a'a. Ya ce to ai ya zo da sunansa, sunansa Abdul Jabbar. Ba don komai ba sai don Maulana Amirul Jaishi ya raya waccan hadisa, waccan waƙi'a da ta faru, da kuma irin baiwa da Allah ya masa na tashrifinsa da ya yi, da mayar masa da wannan yanayi da wannan halin da yake ji albarkacin Abdul Jabbar ɗan ɗan Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu. Wannan ga duk mai hankali zai tabbatar da cewa to tabbas wannan jinjiri yana ɗauki da wata aya li'ulil albab lizawi tafakkur wa tabassum. Maulana Amirul Jaishi ba zai yi irin wannan aikin ba ya tafi a banza, ba zai yi irin wannan firasa da wannan hasashe ba ya zama kuma ya yi wannan hasashen a banza. A'a, ya yi shi bisa ga gaba. To wannan shine ranar tarihin haihuwar Maulana Amirul Wa'izina da kuma hadisar da ta faru har aka sa masa Abdul Jabbari.
Me da abin da ya faru an mahaifinsa ya sa masa Abdul Jabbari. To wannan shine a tarihin haihuwarsa. An haife shi 2 ga watan 7 1970, bayan dawowar Maulana Amirul Jaishi daga ziyarar da ya tafi a garin Bagadaza, Asima ta musulunci, Asimatul Islam. To bayan ya je Asima ya ziyarci Shehu Abdulkadir Jilani, sai ya dawo kuma wannan hadisa ta faru, kuma sai ya raɗawa wannan jinjiri mai albarka, sai ya raɗa masa wannan suna mai albarka. To shi yasa sai ya zama tasiri biyu ya gamewa Maulana Amirul Wa'izina. Tasiri na farko, tasirin gidan da aka haife shi, shine anguwar Kabara ko kuma Darul Kadiriya, gidan Kadiriya Kabara. Na biyu, tasirin sunan da aka sa masa, wanda sunan za mu iya cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya haskawa Maulana Amirul Jaishi wannan sunan da wannan hikima. Ubangiji ya kimsawa Maulana Amirul Jaishi wannan hikima na ya sawa wannan jinjiri Abdul Jabbar, saboda Allah ya san akwai wata ajiya wadda ya yi a cikin wannan jinjiri wadda muke ribanta ta a yanzu haka. Wanda wannan shine tarihin haihuwar Maulana Amirul Jaishi, Amirul Wa'izina afwa. To abu na gaba shine sunansa, duk da mun faɗa waƙi'ar da ta faru da kuma sunansa Abdul Jabbari kamar yadda muka faɗa, da kuma laƙabinsa da alkunyarsa. To idan aka duba za a ga cewa sunan Abdul Jabbari, malamai suna cewa yana sunan Abdul Jabbari suna ne na galaba da kuwa da ƙahariya. Suna cewa duk inda jimun ya haɗu da ba'un, jimun ya bugi ba'un, to ana samun galaba da kuwa. To idan ka duba zaka ga kuma Abdul Jabbari jimun ya bugi ba'un. Malamai suna cewa mimma yadullu ala quwwati hadal ismi wa ghalabatihi, yana daga cikin abin da yake nuni akan kuwa, ƙarfin da wannan suna yake da tasirin da yake da shi na Abdul Jabbari, shine abin da wani farfesa da ake cewa Prof Sani Hamis ya faɗa, yake cewa aljimu idza ijtama'at bil ba'i dallat ala al-quwwa wal ghalabati wa laqad sadaq. Yace jimin idan ya haɗu da ba'u to zai bada kuwa, ƙahariya da kuwa. Duk wanda a cikin sunansa jimin ya bugi ba'un, to zai nuna akwai wani tasiri na kuwa, wanda kuma tasirin ya bayyana, mu shaida muke ga Maulana Amirul Wa'izina. Domin Maulana Amirul Wa'izina za mu iya cewa mu dai a iya tarihi, ni mai magana, a iya tarihi na, tunda Allah ya sa na yi wayo, ban taɓa ganin wani mutum da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta da tarin maƙiya da magauta na bala'i cikin gida da wajen gida, cikin gari da wajen gari, ƙasa da wajen ƙasa irin Maulana Amirul Wa'izina. Ni dai ban taɓa ganin sa. To duk da wannan tarin kunzumin magauta da maƙiya da Allah ya tara wa Maulana Amirul Wa'izina, zaka ga Allah kuma tasirin sunan na Abdul Jabbar yana bayyana a cikinsa, domin yana galaba, yana kuwa a kansu. Allah yana rinjayar da shi akan waɗannan tarin maƙiyan da magauta da suka taran masa gida da waje. In ka duba a tarihin rayuwarsa, mu shaida ne. Ƙarshen wannan waƙi'ar da muke ciki ta wannan baƙin zalunci da malaman cikin gida da na waje suka haɗu suka yi wa Maulana Amirul Wa'izina, suka ƙaga masa abinda bai ci ba bai gani ba, zulman wa udwana. Amma yau gashi Allah yana nuna ƙahariya da galaba ta Abdul ta sunan, tasirin sunan yana tasiri a cikin Maulana Amirul Wa'izina. To wannan mu ya zama shaida gare mu, tabbas wannan suna yana da tasiri na gaske, Kuma tasirin ya bayyana ga wanda aka ambatarwa wannan suna, shine Maulana Amirul Wa'izina. Duk wanda ya san Maulana Amirul Wa'izina ya san cewa Maulana Amirul Wa'izina bai taɓa gaba da gaba da wani abu ba sai Allah ya rinjayar da shi akan wannan abu. Maulana Amirul Wa'izina bai taɓa gaba da gaba da wasu maƙiya ba ko wata daga face Allah ya rinjayar da shi akan wannan maƙiya ko wannan matsala. Wannan tarihi ya tabbatar da wannan. Waƙi'i tabbataccen abu ya tabbatar da wannan. Wannan shine tasiri na wannan suna na Maulana Amirul Wa'izina. An ambace shi da suna Abdul Jabbari, wanda kuma mahaifinsa ya sa masa wannan suna Amirul Jaishi, kuma tare da wani dalilai da Allah ya kimsawa Maulana Amirul Jaishi ya ambace shi da wannan suna. To gaba ta gaba da za mu yi magana a kanta shine nasabar Maulana Amirul Wa'izina. Me nasabarsa? To Maulana Amirul Wa'izina zu nasaba ne, ma'ana yana da nasaba guda biyu. Yana da nasaba ɓangaren mahaifinsa shine Malam Kabara. Yana da nasaba ɓangaren mahaifiyarsa shine Baba Zinatuddin binti Abdulsamad. To kowane mu ɗauke ɓangare na farko shine nasabar Maulana Amirul Wa'izi na ɓangaren mahaifinsa. Kowa ya san cewa mahaifin wannan mawallafi Abdul Jabbari, sunan mahaifinsa Shaihu Muhammadu Nasir, wanda aka fi sani da Malam Kabara. Ya shahara da Malam Kabara. Ana masa laƙabi da Amirul Jaishi, sarkin yaƙin Shehu Ɗan Fodiyo, shine mahaifin Maulana Amirul Wa'izina. To shi kuma Malam Kabara ko kuma Amirul Jaishi ɗan ɗan Muhammadul Muhtar ne. Ɗan ɗan Muhammadul Muhtar ne. Shi kuma Muhammadul Muhtar ɗan ɗan Muhammadun Nasir ne, wanda aka fi saninsa da ɗan tata. Ko haka suke faɗa a Hausan Kano ko kuma a Hausan mu ne nake faɗan haka, amma ana sanin sa yana da laƙabi da wani misali dai wani something ɗan tata haka, ko ɗan tatai ne ko ɗan tata. To idan ka duba za ka ga Amirul Jaishi kenan, sunan kakansa aka sa masa shine Muhammadu Nasir ɗan tata. Muhammadu Nasir ɗin nan shine aka maimaita akan Muhammadu Nasir Kabara, Amirul Jaishi kenan. To shi kuma Muhammad Nasir ɗin nan kakan Maulana Amirul Jaishi ɗa ne gurin Allama Muhammad wanda aka fi sani da Mai Zaure. Allama Muhammad, Shehu Muhammad ko a Sheikh Muhammad Mai Zaure. To shi kuma shine mahaifin Muhammad Nasir kakan Amirul Jaishi. To shi kuma Malam Mai Zaure ko kuma Shehu Mai Zaure ɗa ne gurin babban waliyin nan kuma babban sufi, riƙaƙƙen sufi na haƙiƙa, Shehu Umar ibn Ibrahim Kuwai, wanda aka fi sani da Malam Kabara, ɗan ɗan Malam Kabara ne, wanda shi Malam Kabara ganiyun ne an ta'arif. Yadda Amirul Jaishi yake ganiyun an ta'arif, haka shi ma Malam Kabara kakan Amirul Jaishi na wurin uku ko huɗu yake ganiyun an ta'arif. Riƙaƙƙen sufi ne, babban waliyi ne da aka rubuta tarihinsa da ruwan zinari a ƙasashen Hausa. Shi wannan Malam Kabara ɗin, wanda shi ne ake ambatawa Maulana Aminu Jaishi ake ce masa Malam Kabara, ainihin sunan kakansa ne, sunan kakan kakan kakansa ne, shi ne ma Shehu Umar wanda aka fi sani da Ibn Ibrahim, wanda aka fi sani da Malam Kabara. To shi wannan Malam Kabara ɗin za mu iya cewa ganiyun ne an ta'arif, domin an rubuta tarihin ƙasashen Hausa, ya rubuta sunansa da ruwan, ya rubuta tarihinsa da ruwan zinari. Riƙaƙƙen sufi ne, babban waliyin Allah ne.
To nasabarsa shi Malam Kabara tana tuƙewa zuwa ga wani babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce ma Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Wannan sahabi Jabir bin Abdullahi al-Ansari kaka ne gurin Maulana Amirul Wa'izina. Shine kaka Amirul Wa'izina ɓangaren nasabar mahaifinsa Malam Kabara. Nasabar Malam Kabara tana tuƙewa ne ga kakansa babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Nasabar Amirul Wa'izina, masu tambayan menene nasabar Malam Sarki, menene nasabar Maulana Amirul Wa'izina, to nasaba ta ɓangaren mahaifinsa Malam Kabara ta samu asali ne daga babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine waye? Shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir bin Abdullahi al-Ansari. To me ɓangaren nasabar? In ka dubi wannan nasaba ta Maulana Amirul Wa'izina, za ka fahimci wata baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala yawa Maulana Amirul Wa'izina. Nasabarsa nasaba ce da take cikakken nasaba. Samun gidajen ilimin da suke da irin nasaba ta Amirul Wa'izina a Kano da wajen Kano, to abu ne wanda sai an yi, ake cewa yadda Bahaushe ke cewa, sai an kai ruwa rana za a iya samun wani gidan ilimi a Kano ko a Najeriya da yake da irin nasabar da gidan Malam Kabara yake da ita. Irin nasabar da Maulana Amirul Wa'izina Allah ya azurta shi da ita, to nasaba ce wadda sai ɗaiɗaikun gidaje a Kano ko kuma ɗaiɗaikun gidaje a Najeriya. Domin idan ka duba mahaifinsa ganiyun ne an ta'arif, bai buƙata a yi bayanin waye mahaifin Amirul Wa'izina, ma'ana waye mahaifin Malam Abdul Jabbari. Bai buƙata, ya wadatu shi daga ta'arifinsa. Domin duniya ta rubuta tarihinsa, ya karɗaɗi duniya gabacinta da yammacinta wurin hidimta wa ilimi da hidimta wa addinin Musulunci. Ya ƙare rayuwarsa gaba ɗaya minal mahadi ilal lahadi, tun daga zanin goyo har izuwa shigarsa kushewa a hubbarinsa a Kanzul Muɗalsam, ya hidimtawa addini, ya hidimtawa ilimi, ya hidimtawa kuma addinin Musulunci da gumin jikinsa. Samun tsaran Malam Kabara Amirul Jaishi a ɓangaren ilimi a Najeriya, to sai ɗaiɗaikun gidaje. A lokacinsa, a asarinsa, ƙuɗubu zamanihi ne, sai da ya kai idan Amirul Jaishi ya ɗaga hannu, ba wani malami da zai ɗaga hannu idan Maulana Amirul Jaishi ya ɗaga hannu a ɓangaren ilimi. Ba wani malami, kowa ɗebe masa hula yake. Sai da kowane malami ya kwance wa Maulana Amirul Jaishi, sai da ya kwance masa rawani. Saboda baiwar da Allah ya kimsa wa Maulana Amirul Jaishi da ilimi gurguzu nai, ba ilimi irin wannan yanzu ilimi na kame-kame ba, a'a, gurguzun ainihin ilimi da Allah ya kimsa wa Maulana Amirul Jaishi, kuma ya hidimta wa addini da ilimi, ya hidimta wa Allah, ya hidimta wa manzan Allah, ya hidimta wa addinin ma da gumin jikinsa, ba a tsaya ga iya ilimin ba. Domin Maulana Amirul Jaishi bai bar duniya ba sai da ya gina wa Allah da gumin jikinsa, sai da ya gina wa Allah masallaci sama da masallaci 20. Daga cikin babban jami'in da Amirul Jaishi ya gina wa Allah shine jami'i wanda aka ce wa Kanzul Mudalsa ko Kanzul, to Kanzul Mudalsa, Kanzu. Jami'i ne babba wanda da gumin Maulana Amirul Jaishi ya gina shi. Wanda yana daga cikin ƙoƙari Da Maulana Amirul Jaishi ya yi na hidimtawa mujahadar da ya yi, jihadin da ya yi wurin hidimtawa addinin musulunci a wannan ƙasashe. Maulana Amirul Jaishi bai bar duniya ba sai da ya samar da ya assasa sama da ma'ahad, ma'ahad, sama da ma'ahad guda takwas. Sai da ya assasa ma'ahad, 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 sama da ma'ahad guda takwas. Bai bar duniya ba sai da ya gina babbar jami'ar musulunci wadda take bisa ga tsari na gargajiya, wadda yake ce mata Jami'atul Rasulu. Jami'atul Rasulu bi yana daga cikin jihadin da Maulana Amirul Jaishi ya yi wa addinin musulunci. Don haka mahaifin Malam Abdul Jabbari baya buƙatuwa zuwa ga ta'arifi. Ba wani irin tukwici da za mu iya sakawa Maulana Amirul Jaishi da shi irin hidimtawa addinin musulunci da ya yi, da irin hidimtawa manzon Allah, da irin hidimtawa halara ilahiyya. Sufi ne na haƙiƙa. Sufi ne na haƙiƙa. Ya tafiyar da rayuwarsa a gudun duniya da sufanci da gudun duniya na haƙiƙa, kuma masoyi manzon Allah ne na haƙiƙa, wanda duk wanda ya bibiye rayuwar Malam Amirul Jaishi zai tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa masa wasu ababe guda biyu da ba kowa Allah yake haɗa wasu ba. Abu na farko, halara ilahiyya da halara muhammadiyya. Maulana Amirul Jaishi duka ya tsere wa tsara, ya tsere wa sa'ansa a wannan maidani, ya tsere musu, ya musu tazara irin tazarar da take tsakanin ƙasa da sama. Halara sai da ya samu ƙurbi, ƙurbi na dab da dab ga halara muhammadiyya. Ana Amirul Jaishi yake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka tsaya iya ƙasidunsa kawai da ya yabe manzan Allah, zaka ga irin wutar da ta, zaka iya hararo irin wutar da take ruruwa a cikin ƙirjin Maulana Amirul Jaishi ta ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji a ƙasidunsa gaba ɗaya, a ƙasidunsa gaba ɗaya zaka ji yana mi, yana baitukan da tun masoyi manzon Allah na hakika ya ji zai ji tsiminsa a ƙaunar Annabi ya tashi. A wata ƙasida sai na cewa: ya Rasulallahi khuz biyadi wa tadarakani fa anta abi. Ya Rasulallahi khuz biyadi wa tadarakani fa anta abi. Yake cewa: anta ya mukhtaru mustanadi wa ilayka al-yawma munqalabi. Yace: adda'i anni walidukum fa asa tardawna muntasibi. Ya Rasulallah khuz bi yadi wa tadarakani fa anta abi. Zaka ga irin yadda ya tafiyar da rayuwarsa cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace: ya Rasulullah, rubbama abki iza zukirat lafzatan ta'anika fil kutubi. Yace da yawa nake rosa ihu da kuka ya Rasulullah. Me yasa? Yace iza zukirat lafzatan ta'anika fil kutubi. A ɗaya faɗi wani lafazi wanda lafazin nuhin Annabi Muhammadu yake yi, to kawai zan ji na fashe da kuka. To ka duba irin yanda ya tafi a ƙaunar manzon Allah. Ya Rasulullahi ya sanadi ana fi hammin wa haka ya tafi. Duka zaka ga yadda ya tafi a cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda za mu iya cewa ba mamaki idan Maulana Amirul Wa'izina ya tasirantu da irin wannan wutar da take ruruwa a ƙirjinsa na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mamaki idan ya zama halin mahaifin da ya tsuguna ya haife shi haka a janabin manzon Allah, To ya kake tunanin halin ɗan ɗansa na haƙiƙa ya zama? Kenan sifan Maulana Amirul Wa'izina ta nuna ƙauna ta haƙiƙa ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nuna irin sura ta mahaifinsa da ya nuna a irin janabi na ƙauna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba mamaki don ɗa ya zama haka. Wanda ya ɗan da ya kama da mahaifinsa bai zalunci ba. Don haka Maulana Amirul Wa'izina ya yi kama da mahaifinsa ne, Malam Kabara ne a jiya, Malam Kabara ne kuma a yau. Yadda Maulana Malam Amirul Jaishi ya tara guggan makiya a lokacinsa, waɗanda har suka yi ƙoƙarin salwatan da rayuwarsa, ita ce ayan ne, darin ne na jiya ya yi kama da na yau. Daren jiya ya yi kama da na yau. Kowa ya san Maulana Amirul Jaishi ba mulki ya yi ba, ya harɗe kan karaga ana masa fifita, ya hau manyan motoci da sauran wannan. Ba wannan shine aikin da Maulana Amirul Jaishi ya yi ba. Amirul Jaishi gumi yayi, gumi yayi, gumi wurin watsa nasharin addinin musulunci. Ya ƙare rayuwarsa wurin miye? Ba wa addinin musulunci kariya da difa'i. Ya ƙare lokacinsa gaba ɗaya, minal mahdi ilal lahdi, ya ƙare shi wurin ƙoƙarin gina da jaddada addinin Islama. Ba kwance yayi ba, ya sha banka, ya sha AC, a'a, gumi yayi tai gumi. Don haka mu za mu iya cewa a tarihin da iyayenmu suka bamu na Maulana Amirul Jaishi, duk surarsa ta haƙiƙa ba mu ga wanda yake masala Malam Amirul Jaishi ba irin Malam Abdul Jabbar, wanda kuma ba ni na faɗa ba, wazirin Kano ma ya faɗi wannan. Ya ce idan shi abin da yake bashi mamaki, idan ka dubi Malam Abdul Jabbar za ka ga Malam Nasir Kabara sak, wanda kuma wannan gaskiya ne. Duk wanda zai faɗi gaskiya kaf a 'ya'yan malam, ba wanda yake masala Malam Amirul Jaishi irin Malam Abdul Jabbar. Don haka mu dai sai mu gode wa Allah, Malam Kabara ya tafi kuma ga Malam Kabara ya dawo. Wanda wannan tasirin da wannan aikin da Maulana Amirul Wa'izi ne ke shine abin da Allah ya haska ma, shine abin da Allah ya haska ma Amirul Jaishi a lokacin, ya haska masa, ya ambatan masa da wannan sunan domin sunan ya yi tasiri a cikinsa. Galaba da kuwa da ƙahariyar sunan ya yi tasiri a cikinsa. Wanda zuwa gaba duka za mu kawo irin yadda ya yi mu'amala da mahaifinsa, da irin gwajin da Maulana Amirul Jaishi ya yi ta yi wa Maulana Amirul Wa'izi ne yana tsallakewa, jarabawoyin da ya kai masa yana ci 100%. Wanda kenan. Don haka mahaifi ɗa ya yi kama da mahaifinsa, za mu iya cewa haka. Don haka wannan ita ce nasabar Maulana Amirul Jaishi, afuwan, Maulana Amirul Wa'izi na ta ɓangaren mahaifinsa Maulana Amirul Jaishi. To ɓangaren mahaifiyarsa kuma, sunan mahaifiyar Malam Abdul Jabbari sunanta Saida Hafsa, wadda muka fi sani da Zinatuddini ko kuma muka fi sani da Baba, kamar yadda malam yake kiranta Baba. To Baba Zinatuddini ita ce mahaifiyar Maulana Abdul Jabbari. Malam Abdul Jabbari sunan mahaifiyarsa Baba Zinatuddini, sunanta na yanka shine Saida Hafsa. Ita ce ta haife shi, wadda yana da 'yan uwa shaƙiƙai waɗanda suka shahara a duniyar ilimi, kuma har wa yau suke cin ƙoƙarin, suke kan tafarkin da mahaifinsu ya basu wurin dafawa addinin musulunci da yaɗa da'awar addinin Islama da ƙara lokacinsu wurin bawa Allah da manzan. Daga ciki akwai babban shaƙiƙinsa kuma yayansa, shine Malam Kasiyuni Maulana Malam Sidi Mai Ashafa, wanda aka fi sani da Malam Mai Ashafa.
Wanda muke roƙo Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi riko da hannayensa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma akwai liman a. To, ita Baba Zinatuddin ya ce gurin Abdulsamad, wanda shi kuma ana masa, an fi saninsa da wani suna da ake cewa Maza Waje. Abdulsamad ɗin nan mahaifin Baba Zinatuddini ana masa alkunya da laƙabi, ko kuma laƙabinsa shine ana ce masa Maza Waje. Ma'ana wai jarumi ne mai tsananin himma, shi yasa sai ake masa wannan alkunya ana cewa Maza Waje. Wannan kenan. To shi kuma matarsa sunanta Nana Asma'u binti Abibakar al-Ma'aru bi ɗan gaske. Ana ce ma shi ko ita kuma sunan mahaifinta Abdulsamad, matarsa sunanta Asma'u binta Abibakar. To shi kuma wannan mahaifinta wanda aka fi sani da ɗan gaske, mutum ne wanda ya shahara gurin ilimi da hidimtawa addini shi ma. To mahaifinta, ita wannan matar ta mahaifin, ma'ana mahaifiyar mahaifiyar Malam Sarki, mahaifinta sunansa Abdulsamad, shi kuma Abdulsamad ɗan ɗan Muhammad, shi kuma Muhammad ɗan ɗan Abubakar wanda aka fi sani da Masallaci, wanda an ce wannan suna ya samu asali ne saboda irin yawan ibadar da yake kullum, yana yawan ibada da na filfili, in dai baka gan shi ba, kamar yadda aka yi wa Maulana Aminul Jeshi laƙabi da irin wannan sunan wanda ake ce masa Khadimus Sajjada, saboda irin yawan ibada da na filfili da yake wa Allah. To shi ma haka wannan Malam Abubakar ɗin al-Ma'ruf bi Masallaci. To wanda shi kuma ɗa ne gurin Sheikh Muhammad, shi kuma Muhammad ɗa ne gurin Usman wanda aka fi sani da Malam Zaki, wanda shi kuma Malam Zaki ɗin yana daga cikin sahabban Shehu Dan Fodiyo, wanda dama nan muka so, yana daga cikin sahabban Shehu Dan Fodiyo, wanda dai a gurguje nasabar mahaifiyar Malam Sarki, Malam Abdul Jabbari, ita kuma tana tuƙewa ne ga wani babban sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce ma Uqba ibn Amir al-Juhani. Uqba ibn Amir shine kakan mahaifiyar Malam Baba Zinatuddin. Nasabarta tana tuƙewa ga wannan sahabi wanda yake Fatihu Ifriqiya, wanda shine yayi fatahin garuruwan Afirka. Shi Uqba ibn Amir ɗin nan, nasabarsa a nasabar mahaifiyar malam kenan tana tuƙewa ga wannan sahabi Uqba ibn Amir. Za mu iya cewa haske biyu ya haɗu. Malam Amirul Wa'idina za mu iya ce masa Zunuraini, mai haske biyu ne. Bangaren mahaifinsa nasaba sai tana tuƙewa ga babban sahabin manzon Allah Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Bangaren mahaifiyarsa nasabarta tana tuƙewa ga babban sahabin manzon Allah Uqba ibn Amir al-Juhani. Uqba ibn Amir da kuma Jabir ibn Abdullah al-Ansari dukan su sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma duka nasabobin su, nasabar ɓangaren nasabar mahaifinsa tana tuƙewa ga ɗaya, ɓangaren nasabar mahaifiyarsa tana tuƙewa ga ɗaya. Da yawa akwai tambayoyin da ƴan uwa suke yi na shin da gaske Malam Sarki sharifi ne? To iya abin da ya bayyana gare mu, Malam Sarki nasabarsa tana haɗuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wurin kakan manzon Allah mai suna Fihr ibn Malik. Fihr ibn Malik kaka ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka a tanan nasabar Malam Sarki take haɗuwa ga Annabi. Yadda irin nasabar Annabi, nasabar Sayyidina Abubakar ta haɗu da Annabi da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da sauransu, to haka shi ma Malam Amirul Wa'izina nasaba ce tana haɗuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kakan manzon Allah mai suna Fihr ibn Malik. Fihr ibn Malik kaka ne, kowa ya sani, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nasabar shi kuma Malam Sarki tana tuƙewa ga wannan kaka na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka za mu iya cewa kenan Malam Sarki jinin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma yadda wasu suke zaton cewa watakila nasaba ce tana fitowa daga Imamun al-Hassan ko Imamun al-Husaini, to wannan ba haka bane. Nasaba ce tana tukewa ne ga kakan manzon Allah Fihr ibn Malik. Nasaba ce ta dosanu manzon Allah ne ta sama, ba ta mi ta ƙasa ba. Ta totsani manzon Allah ne ta sama, ta kakan manzon Allah, ba ta ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. To wanda wannan shine takaitaccen nasabar Malam Sarki ɓangaren mahaifinsa da kuma ɓangaren mahaifiyarsa, wanda Malam Sarki kowa ya sani ya yi arzikin gidan da aka haife shi. Gida ne wanda kowa ya san cewa gida ne wanda duk wani malami a duniyan nan, ko in ce a Najeriya, ya san da cewa gida ne na ilimi, gida ne kuma da aka gina shi akan doron hujja da dalili, gida ne da aka gina shi a bisa doron ilimi, wanda kuma ilimin yake ci gaba da yaɗawa da gudanarwa. Ba gida ne da aka gina shi kan siyasa ba ko biyar 'yan siyasa da sauransu. A'a, gida ne da mai gidan ya gina shi akan doron ilimi da ci gaba da yaɗa ilimi. Babu inda Maulana Amirul Jaishi ya ce ka tsaya iya inda na tsaya. A'a, Maulana Amirul Jaishi kowa ya san kasidunsa da manya-manyan lafuzansa da yake faɗa, yake cewa kawai duk abin da dalili ya tabbata to shi nake kansa. Don haka dole na a faɗaɗa, kuma shi ne ‘ya'yansa na hakika suke yi, ci gaba da yaɗa ilimin, ci gaba da yaɗa da'awar, ci gaba da faɗaɗa ilimin, ci gaba da ilmantar da al'umma da sauransu. Wanda wannan shine a halkan mu ta farko, ma'ana episode ɗinmu na farko, zaman mu na farko a wannan shiri mai taken Hasken Ku. Wannan shiri zai ci gaba da zo muku a duk irin wannan rana ta Laraba a kowane irin mako. Shiri ne wanda zai dinga, kamar yadda na faɗa, tattaunawa akan littafin Malam Sarki, wanda yau insha Allahu za mu isu da abin da muka faɗa. Har wa yau muna cikin gabatarwa akan wane ne marubucin wannan littafi na Ilajul Jarihi bi Sharhi Hamdiyatil Madihi, wanda mun fara bayanin haifuwarsa da shekarun da aka haife shi da kuma inda aka haife shi da kuma waye mahaifinsa da miye nasabarsa ta ɓangaren mahaifinsa da kuma miye nasabarsa ɓangaren mahaifiyarsa da kuma irin baiwa da Allah ya yi wa gidan da aka haife shi Maulana Amirul Wa'izina. Gida ne na sakafa ta ilimi, gida ne wanda kowa ya san mafi yawa malaman da aka nunawa da yatsa a Najeriya, malaman da aka nunawa da yatsa a Najeriya, kaɗan kaɗan ne ba su je suka gurfana a wannan gida suka ɗibi ilimi. Kaɗan ne daga cikinsu ba su gurfana gaban buzun mahaifin Amirul Wa'izina suka ɗibi karatu ba. Don haka muna da yaƙinin cewa insha Allahu zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mu ji, za mu tashi mu ji kuma ya ƙurciyar malam ya tashi, wani irin hidima da gudunmuwa ya bayar, ƙurciyarsa ya ta gudana, me ya fi so a lokacin ƙurciyarsa, me ya gudanar, ya rayuwarsa ta tasa har zuwa da ya kai. Insha Allah kuma za mu tashi daga wannan matsayi domin mu cika tarihinsa cikakke, domin masu rubutu tambayoyi akan tarihinsa da kuma ƙara bayyana wa duniya hakikar wane ne wannan bawan Allah. Domin mafi yawa kashi 70 cikin masu adawa da ƙiyayya da shi ba su san wane ne shi ba ne. Amma insha Allah wannan gabatarwa ko za ta ɗauke mu zama ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa biyar, za mu bi shi daki bayan daki. Allah za mu yi bayani a kan wane ne Maulana Amirul Wa'izina, marubuci wannan littafi na Hamziya, sannan kuma kai tsaye mu shiga cikin littafin mu fara karatu. Insha Allah masu kallon mu da sauraron mu, anan za mu Yi sallama da ku sallama ta addinin Musulunci, za mu ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku tare mu a zama na gaba insha Allah domin ci gaba da sauraron wannan shiri mai taken Hasken Kogo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.